Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji sojin Ukraine sun ɗauki hakkin kashe shugaban rundunar da ke kula da makamai masu guba a Rasha. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana sa ran 'yan Siriya miliyan 1 za su koma gida bayan hamɓarar da gwamnatin Assad. Gwamnatin Najeriya kuwa ta sanar da baiwa 'yan ƙasar tikitin shiga jirgin ƙasa kyauta a lokacin bikin Kirsimeti da sabuwar shekara.
Daga ranar 20 ga Disamba nan da muke ciki har zuwa 5 ga watan sabon wata kuma sabon shekara, wato Januwari, kusan kwana 15 kenan, za a ci gaba da sufuri na jirgin ƙasa kyauta.
Muna ɗauke da ƙarin bayani, sannan kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumar kula da masu shige da fice ta filin jirgin sama ke gudanar da bincike kan ma'aikatan hukumomin ƙasa. Sannan kuma hukumar yaƙi da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano za ta ƙaddamar da manhajar da za ta taimaka wajen yaƙi da almundahana.
Shi wannan manhaja ma'aikatan gwamnati za su rinka amfani da ita a duk wani ta'amali da za su yi da kuɗin al'umma. Wannan kuma zai ba da dama ta yadda za a rinka bin diddigin abin da ya faru, kuma zai rinka yin abubuwa a buɗe.
Ta ma bari mu fara da labaran duniya. Jami'an tsaron Ukraine sun ɗauki alhakin kai wani harin bam da ya hallaka wani babban janar ɗin sojin Rasha da ake zargi da amfani da makamai masu guba a Ukraine. Laftanar Janar Igor Kirillov dai shine shugaban rundunar kula da makaman nukiliya da masu guba na Rasha. Yuliya ɗaya ce daga cikin mazauna yankin da abin ya fashe. Ta kuma ce sun ji ƙara mai ƙarfin gaske ta tsorata su matuƙa, kana kuma da ta leƙa taga ta ga ana wato ta ga abin da ke faruwa, sai ƙarar motocin ɗaukar marasa lafiya kawai kake ji. Nan da nan kuma wurin ya ruɗe da koke-koke. A jiya Litinin ma dai masu shigar da ƙara a Ukraine sun zargi janar ɗin da hannu a harin makamai masu guba kan sojin Ukraine. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sakamakon kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya, suna sa ran kusan 'yan ƙasar miliyan 1 da suka yi gudun hijira za su koma gida daga nan zuwa tsakiyar shekara mai zuwa. A ɓangare guda kuma, da take jawabi a Turkiyya, shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce suna aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya domin mai da 'yan Siriya gida cikin aminci.
The fall of the Assad regime gives hope to the Syrian people. The hope of returning to their homes.
Ita ce faduwar gwamnatin Assad ta baiwa 'yan ƙasar kyakkyawan fata, sannan kuma fatan koma gida da sake gina rayuwarsu. Sai dai a bayyana take karara dukkansu za su koma gida Siriya wato bisa raɗin kansu. Muna aiki da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin a tallafa musu. Jagoran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta baiwa aikin bincike kan manyan laifukan da aka aikata a Siriya ya ce ya shaida sabuwar gwamnatin riko ta shirya a shirye yake ya aiki da tawagar masu bincike zuwa Siriyar. Sanarwar da Robert Petit na hukumar IMM ya fitar na zuwa ne bayan samun rahoton gano wani ƙaton kabari da aka binne mutane da dama jim kaɗan bayan hamɓarar da gwamnatin Assad. Mr. Petit dai ya ƙara da cewa an gano wurare da dama da aka aikata muggan laifuka, sai dai kuma wasu daga cikin shaidun an lalata su da gangan. Ya kuma ƙara da cewa an ba su jerin sunayen mutanen da ake zargi da hannu ko kuma sun aikata laifukan, ko da yake yawanci sun tsere daga Siriya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da damuwa kan girgizar ƙasa da ta afku a Vanuatu da ke yankin Pacific. Gidaje da dama dai sun ruguje a babban birnin ƙasar wato Port Vila, ciki har da ofishin diflomasiyar Amurka da Faransa. Rahotanni sun bayyana cewa mutum guda ya rasu, ana kuma fargabar wasu da dama sun makale a baraguzan gine-ginen da suka rushe. Ministar harkokin wajen Australia Penny Wong ta ce ƙasarta za ta taimakawa Vanuatu.
On behalf of Australians, I want to extend our solidarity and our condolences.
Ta ce a madadin Australia ina son mika jaje ta'aziyya da kuma ta'aziyya ga mutanen ƙasar nan. Mun ga mummunan yanayin da Port Vila ta samu kanta a ciki. Ina son shaida muku za mu gana da takwarana a nan domin ganin yadda za mu tallafa muku.
Jiragen dakon kayan agaji sun isa arewa maso yammacin Pakistan, inda dubban mutane suka makale sakamakon tashin hankalin da ake fama da shi, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da mutum 200 a watan Yuli da ya wuce. Mahukunta sun ce ana fama da ƙarancin abinci da magunguna a gundumar Kuram da ke yankin Khyber Pakhtunkhwa saboda datse hanya, yayin da gwamnati ke ƙoƙarin wato shawo kan rikicin addini da ya barke tsakanin mabiya mazhabar Shi'a da 'yan Sunni. Sama da shekara 10 kenan dai ana wannan rikici tsakanin ɓangarorin biyu kan mallakar fili, kuma wannan ne wato amma ba wannan ne karan farko da lamarin ya munana. Ko a watan Nuwamba ma dai an baiwa motocin jami'an tsaro an kaiwa motocin jami'an tsaro hari har da kashe sama da mutane 40 a lokacin da suke kwashe waɗanda suke son ficewa daga wannan yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga rikicin Rasha da Ukraine. Wata majiya daga Ukraine ta shaida BBC cewa jami'an leƙen asirin ƙasar sun kashe wani babban janar kuma jigo a rundunar sojin Rasha. Laftanar Janar Igor Kirillov dai shine shugaban rundunar kula da makaman nukiliya da masu guba na Rasha. An kuma kashe shi ne a lokacin da yake zaune a wani gida lokacin da wani abin fashewa ya tashi daga cikin wani babur da aka ajiye a gefe, kamar yadda binciken gwamnatin Rasha ya nuna. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Wata majiya daga hukumar leƙen asirin Ukraine ta ce dama can Mr. Kirillov aka yi niyyar kai wa harin saboda zargin da suke masa na aikata laifukan yaƙi. A jiya Litinin, hukumar leƙen asirin Ukraine ɗin ta SBU ta tuhumi Mr. Kirillov a bayan idansa cewa shi ne ke da alhakin amfanin da aka yi da makamai masu guba a Ukraine. Gwamnatin Ukraine dai har yanzu bata ce komai ba a game da mutuwar babban janar ɗin. Wasu hotunan da aka ɗauka na wajen da aka kashe Mr. Kirillov su nuna yadda ginin da yake ciki ya lalace, musamman mashigar ginin. Kazalika an ga wasu jakunkunan saka gawa biyu a kan titin da ginin yake. A safiyar yau aka kewaye wajen a yayin da masu bincike daga Rasha ke gudanar da aikinsu. Mai magana da yawun hukumar binciken Rasha Svetlana Petrenko ta yi ƙarin haske a game da binciken da suke.
По данным следствия, в самокат, стоящий возле подъезда жилого дома на Рязанском проспекте, было
A binciken da muka gudanar kawo yanzu, an ɗana bam ɗin a jikin wani babur ƙirar sukuta wanda aka ajiye a kusa da ƙofar shiga gidan Mr. Kirillov. A sakamakon haka ne bam ɗin ya tashi, a nan ne kuma shugaban rundunar kula da makaman nukiliya da masu guba na ƙasarmu, Mr. Kirillov, da mataimakinsa suka rasa ransu.
A watan Oktoban da ya gabata, Burtaniya ta sanya wa Mr. Kirillov takunkumi, tana mai cewa yana amfani da makami mai guba a Ukraine. Sannan kuma yana taka muhimmiyar rawa a yaƙin da Rashan ke yi da Ukraine da kuma yada labaran ƙarya a game da yaƙin. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta yi zargin cewa Rasha ta yi amfani da makamai masu guba 4,800 a ƙasar ta a ƙarƙashin jagorancin Janar Kirillov, zargin da Rashan ta musanta.
Rahoton da Aisha Sharif Bafa ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu kuma ya nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da garaɓasar shiga jirgin ƙasa kyauta ga 'yan ƙasar da ke sha'awar yin tafiye-tafiye a lokacin bukukuwan Kirsimati da kuma sabuwar shekara. Wannan dai na daga cikin ƙudurorin da aka cimma yayin taron majalisar zartarwar ƙasar da aka yi a jiya, ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ministan watsa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya sanar da manema labarai a ƙarshen taron. Wannan garaɓasar za ta fara aiki ne daga ranar 20 ga wannan wata na Disamba har zuwa ranar 5 ga watan Janairun baɗi.
Shugaban ƙasa ya kawo shawara kuma majalisa ta amince cewa wato a bada sufuri na jirgin ƙasa kyauta, wato daga ranar 20 ga Disamba nan da muke ciki har zuwa 5 ga watan sabon wata kuma sabon shekara, wato Januwari, kusan kwana 15 kenan, za a ci gaba da sufuri na jirgin ƙasa kyauta. Ma'ana duk wanda misali in ka hau jirgi daga Kaduna zuwa Abuja, ba za ka biya ko kwabo ba wajen zuwa da kuma wajen dawowa. Wannan gwamnati ta riga ta ɗauki wannan nauyi. Katsina kuma an taɓa yin haka a baya, kuma wannan an ci gaba ne wannan saboda shugaban ƙasa irin tunanin da yake da shi na cewa a kawo sauƙi ga mutane, musamman marasa ƙarfi sosai, don a sauwaƙa masu a wannan lokaci da ake yawan tafiye-tafiye domin a samu sauƙin sufuri.
Ministan kuma ya tabbatar da cewa majalisar, wadda ta ƙunshi shugaban ƙasar da mataimakinsa da kuma ministoci, za su tafi hutu tsawon wannan lokacin.
To ai ka san dole ne a je hutu, ana ta aiki tuƙuru an shekara ɗaya ana yi, kowa zai je hutu daga.
Wato 18 ga wannan watan Disamba har zuwa 6 ga watan Januwari, majalisar zartarwa za ta yi hutu, wato ma'ana ministoci za a ba su dama su je su ga iyalansu, waɗanda suke da kuma wasu buƙatu ko suna son su yi tafiya kuma su samu su je su yi su dawo, domin a dawo cikin ƙarfi a cikin shekarar da za ta kama a ci gaba da aiki insha Allah.
Ministan watsa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris. To a yau ne a jihar Kano hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ke ƙaddamar da wata manhaja da za ta taimaka wajen faɗaɗa yaƙi da cin hanci da kuma tabbatar da cewa ana aiwatar da aikin gwamnati cikin tsantsani da kuma tattalin dukiyar al'umma. A gefe guda kuma hukumar za ta gudanar da gangamin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa wadda ake yi a cikin watan Disamba, walau a farko ko tsakiya ko kuma ƙarshen watan, inda za a gabatar da lakcoci game da cin hanci da rashawa. Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zahraddin Lawal.
KIGAS kenan, Kano Integrated Governance Accountability System, wanda shi wannan manhaja ma'aikatan gwamnati za su rinka amfani da ita a duk wani ta'amali da za su yi da kuɗin al'umma. Wannan kuma zai ba da dama ta yadda za a rinka bin diddigin abin da ya faru, kuma zai rinka yin abubuwa a buɗe. Wannan kuma ba iya ma'aikatan gwamnati ba, haka na hukumomi 44 da muke da su.
Wannan ya shafi har batun kwangiloli ko?
Har batun kwangiloli, akwai abin da ake cewa e-portal a ciki wanda zai rinka monitoring wannan. Na biyu kuma muna sa ran mai girma gwamna zai kaddamar da abin da ake cewa Centralized Criminal Database Register ta jihar Kano.
Wato wani rumbu ne za ta tattara bayanai wuri ɗaya na masu laifi kenan.
Yawwa, to yanzu in ka lura da abubuwan ake kama ana yin shi ta ci barkatai. Abin da zai ke faru a police station na Rimin Gado, mutumin da yake Doguwa bai san shi ba. To amma wannan zai haɗa abubuwan a guri ɗaya ta yadda duk abin da yake faruwa a jihar Kano gwamnati tana da shi a hannunta, kuma ba za a je a yi amfani da wannan damar a cutar da al'umman jihar Kano ba, ba za a yi amfani da wannan damar a ga cewar an shiga haƙƙin wani wanda bai je bai gani ba. To za mu samu nasarori wannan kala-kala. Nasarar farko shine, na farko ba za a rinka irin wannan indiscriminate arrest ba, ba za a samu wannan ba. Kawai mutum ya zo don saboda yana aiki ma hukuma, in ka zo ka ce wane yayi, sai ka saka a kwamfuta, za a gani a police command, a CID, za a gani a Ministry of Justice.
Har ofishin gwamna za
Har ofishin gwamna, gwamna yana da shi ma a faɗinsa da tab ɗinsa. So da haka inda aka sami human right abuse an san wannan, yawwa, za a gani. So da haka wannan zai kara human right, zai kuma rage tirsasawa waɗanda ba su ji ba su gani ba a rinka kai su ga hukuma don a karɓi kuɗin su ko a ce ba da beli ko a ba da duk waɗannan abubuwan zai yi maganin su da izinin Allah.
A baya kun kaddamar da wata manhaja wadda yake ɗan ƙasa musamman a Kano mutum zai iya shigar da ƙorafi ko wani koke akan wani al'amari na cin hanci da rashawa. Zuwa wannan lokaci kamar wannan manhaja wani irin nasarori ta samu muku?
Mun samu nasarori saboda muna samun bayanai da dama ta wannan manhaja, kuma abin da muka lura da shi shine al'umma sun bar conventional tsari da ake na akwatuna.
Wato tsari na gargajiya na baya da ake yi wanda mutum zai rubuta wasiƙa ya sa a cikin akwati.
Eh, to muna ganin an bar wannan abin da ake cewa information age. To tun da information age ne, abin da muke sa rai shine yanzu na kasa ta software kullun ci gaba ci gaba da to yanzu muna sa ran cewar ma'aikatun gwamnatin mai girma gwamna zai amince da sabon shekara ta yadda za a faɗaɗa abin, ta yadda ma'aikatan gwamnatin za su rinka shiga wannan portal da mu kaɗai yanzu muke amfani da shi. To muna so mu faɗaɗa shi ta yadda abin ba sai daga nan gidan an rubuta wa ma'aikata kaza. Manhaja za ta ba da dama za ka zaɓi cewar wa za ka ba wa shawara. Zan ba wa rural shawara, to za a ce ka shiga na rural. In ka tafi to abin zai tafi rural kai tsaye, ba ma sai ya tafi mu kawai coordinators ne. To wannan abubuwan muke so mu yi shi yanzu ta yadda za mu ƙara matso da al'umma kusa da gwamnati.
Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku yi sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda rahotanni suka ambato hukumar kula da masu shige da fice ta filin jirgin sama na gudanar da bincike kan ma'aikatan hukumomin ƙasa da ƙasa da jami'an diflomasiya, inda suke ƙwace takardun balaguransu a lokacin da suka isa ƙasar. Wata jarida a Yamai ta rawaito cewa saɓanin wa'adin kwanaki 3 da jami'an ƙasar suka ce suna riƙe takardun balaguran domin bincike, waɗanda lamarin ya shafa sun ce makonni ake ɗauka kafin a mayar musu da fasfo ɗinsu. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rahotannin sun ce gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ƙara ƙaimi wajen murƙushe ƙungiyoyin ƙasashen ƙetare tare da ƙara sa ido kan ƙungiyoyin da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Jaridar Africa Intelligence da ke birnin Yamai ce ta rawaito cewa hukumar tsaron ƙasa ta Nijar DST na kai hare-hare kan ma'aikatan hukumomin ƙasa da ƙasa da jami'an diflomasiya tare da ƙwace takardun balaguransu a lokacin da suka isa hilin jirgin saman Diori Hamani na Yamai. Rahoton ya ce babu wata sanarwa a hukumance game da waɗannan matakan. Rahoton ya dai ƙara da cewa waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da ma'aikatan wasu fitattun cibiyoyi na ƙasa da ƙasa da suka haɗa da Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda dole ne su nuna fasfo ɗinsu da kuma takardun balaguron diflomasiya yayin shiga ƙasar. Wasu jami'an diflomasiya, ciki har da ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka da dama, abin ya shafa. Ana mayar da fasfunan da aka kama ga masu su bayan sa'o'i 72 kuma bayan gabatar da takardun da suka dace, a cewar jami'an gwamnatin. Sai dai mutanen da abin ya shafa sun ce sai da suka ɗau tsawon makonni kafin a maida musu takardunsu. Rahoton ya kuma ƙara da cewa masu neman sabunta bizar Nijar sun kuma bayar da rahoton tsawon lokacin jira wanda ya tilasta musu barin ƙasar ta Sahel. Wasu jami'an diflomasiya sun yi nasarar kaucewa sabbin dokokin birnin Yamai, inda aka ba da misali da wani batu da ya shafi tawagar Jamus da ta ziyarci Nijar a watan Nuwamba domin tattauna batun sake dawo da shirin ba da agajin raya ƙasa. Ba a dai san ainihin dalilin da ya sa gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauki wannan mataki ba, amma wasu na zargin an yi hakan ne a wani yunkuri na samar da rumbun adana bayanai da ke tantance 'yan ƙasashen, inji jaridar. Ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama, ciki har da ACTED, an ƙwace masu lasisin gudanar da aiki a 'yan makonnin nan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar ta Nijar sun sha zargin ƙasashen yammacin duniya, musamman Faransa, da laifin gudanar da ayyukan tada zaune tsaye akan gwamnatin mulkin sojan. Dangantaka tsakanin hukumomin sojan Nijar da ƙasashen yammacin Turai da cibiyoyi irin su AU ta taɓarɓare tun bayan hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. A watan Nuwamban 2024, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta zargi jakadan AU da karkatar da kuɗaɗen da aka ware domin waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ƙasar. Rikicin dai ya samo tushe ne daga ƙin amincewar da ƙungiyar AU ta yi na isar da kayan agajin ta hannun sojoji, lamarin da ya harzuka gwamnatin mulkin sojan.
Idan muka koma Najeriya, ƙungiyar rajin tabbatar da demokuraɗiyya a arewacin ƙasar ta ce damar sanya Najeriya akan tafarkin shugabanci na gari tana hannun mutane da kansu. Ta ce mutane na da 'yancin da za su riƙa lalubo mutumin ƙwarai a tsakanin al'umma, suna ɗaukar nauyinsu tare da tura su gaba domin su yi musu shugabanci a matakai daban-daban. Northern Democrat League dai sabuwar ƙungiya ce da tsohon gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau ke jagoranta a yunkurin da suke na tabbatar da shugabanci na gari da dawo da martaba arewacin Najeriya. Ga ci gaban bayaninsa a zantawarsu da Muktari Adamu Bawa.
Dama dai mun riga mun yi bayanin makasudin kafa wannan dandamali na tabbatar da ingancin dimokuraɗiyya a Arewa. Yanzu duk kukan da ake a ce shugabanci ya lalace a matakai daban-daban, siyasar ma kawai irin abin da wasu 'yan siyasa ke cewa ta zama ɗauki ɗora. Shugabancin jam'iyyar yana nema duk ya sukurkuce.
Ƙudurinku na gyaran shugabancin jam'iyyar za ku gyara ko kuma shugabanci na kamar 'yan takara haka da ake zaɓowa suke shugabantar al'umma a kujeru, shugaban ƙasa, gwamna da ƙananan hukumomi?
Abin tila ka ɗauko shi daga tushe. Idan kai kuskuren samun shugabannin jam'iyya marasa nagarta, to tabbas ka tabbatar za su samar maka da 'yan takarar gwamnati marasa nagarta. Daga nan kuma abin sai ya zama wato abin da Bature ke kira vicious cycle, abu ne da yake zagayawa, lalatacce ya haifar da irinsa lalatacce, shi ma ya zo ya haifar da irinsa lalatacce. So tun da wannan haɗaka tamu ba ta jam'iyya ba ce kuma ba jam'iyya ba ce, amma akwai kowace jam'iyya, yawancin fitattun jam'iyyun nan muna ciki. Amma mun yadda kowa tun da wato alƙiblar tamu ɗaya ce, to kowa kuma ya ɗauki wannan tallan a cikin jam'iyyarsa, ya ga duk gudunmawar da zai bayar, ya haɗa hannu da masu ra'ayi a jam'iyyarsa irin namu, su ga cewa an ɗau matakai na yin sahihin zaɓe, an samar da shugabannin jam'iyya tun daga kan mazaɓa ko chapter har zuwa ƙaramar hukuma, har zuwa jiha, har zuwa ƙasa.
Domin in ka samar da masu nagarta, masu adalci da tsoron Allah, to ba za a wayi gari takara ta zo su kawo son zuciya zan tsaye da 'yan takara ba, su kawo son zuciyar karɓan kuɗi ko su kalli ubangidan ɗan takara ko su kalli wata dangantaka. A'a, za a shelanta a samar da shugaba na gari a cikin jam'iyya. Ba ruwanmu da zancen.
Amma malam, kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne, ganin cewar su jam'iyyun nan ana zargin cewar wasu tsirarin mutane ne suka kankane al'amuransu? In gwamna ne sai a ce sai abin da gwamna yake so jam'iyya za ta yi. A wasu lokutan za ga su jam'iyyun nan suna da jagorori waɗanda abin da jagororin suke so kawai shi ake yi.
To zai yiwu, zai yiwu.
Ta yaya?
Wato idan ka sami shugabanni masu nagarta wanda ba jira suke yi sai gwamnati ta ba su kuɗi ba, sai an sayi damarsu, cancanta ce ta kawo su, za su tsaya kai da fata cewa in ma an ci ba a ba su kuɗi za su ce a'a. Idan shugaba gwamna ko waye ko wani shugaban jam'iyya ne tursasa, za su ce a'a, ba za su amince.